Wannan dabaran za ta baka dama kai amfani da CapCut Pro kyauta. Duk wannan transitions ɗin da abubuwa da suke saka wanda sai ka biya kuɗi za ka yi, kuma ba hacking ba ne. Abin da za ka yi kawai shine, idan ka buɗe CapCut ɗinka desktop, za ka zo nan wajen icon ɗin settings ɗin nan, kuma ka je settings, za ka yi clicking akan wajen nan, zai buɗe maka wannan tab ɗin. So abin da za ka yi, za ka gani ya ce save to, inda yake saving ɗin files ɗinka kenan. Sai ka danna folder ɗin nan, ka ga wace folder ce. In ga dama za ka iya saka folder ɗinka. Misali, zan iya navigating a nan wajen na zaɓi folder ɗin da nake so using, amma zan ɗauki default ɗin. Abin da zan yi, zan clicking a nan wajen kawai, ɗauki copy path ɗin nan, na yi right click, sai na ce copy. Then abin da zan yi next kawai shine zan dawo na yi canceling nan wajen. Idan kuma ka saka naka file path ɗin, za ka iya saving. Sai mu ce create new project. Gashi nan CapCut ɗin ya buɗe. Abin da zan yi, zan ɗauko wani video kawai daga cikin videos da suke cikin kwamfuta ta. Gashi nan zan jawo shi ƙasa. Kawai abin da zan yi, zan saka mishi pro features ne don kawai ina muku yanda ake yi. So abin da zan yi, bari in zo nan wajen effects. Ga effect nan, kun ga wannan pro ne, bari in saka shi. Bara na ɗora shi a kai dan ja shi. To, bara mu ɗan ƙara splitting nan wurin, mai splitting. Ga wani transition nan, bara mu ɗauko mu saka shi a nan. Shi ma mun gani yana da wannan pro feature ɗin, idan baka biya ba za su baka exporting ba. Bara mu gwada clicking akan export mu gani. Gashi nan yana gaya mun cewa na saka pro features. To, bari in nuna muku yadda zan cire bidiyon nan ba tare da na biya komai ba. Misali, yanzu in na buɗe bidiyon daga baya, za ku gani zan iya kallon bidiyo na a haka. A transition ɗina ko? To, abin da zan yi, za ka yi highlighting komai ne da ke jiki, duka composition ɗinka, sai ka yi right click, sai ka zo nan inda aka ce create compound clip, ko kuma ka danna Alt da G. Na danna, gashi nan zai matse mun komai a guri ɗaya. Abin da zan yi, sai na ƙara right click akan shi. Za ku ga inda aka ce pre-process compound clip, sai in danna wannan pre-process ɗin. Gashi nan za mu ga yana reading, yana processing. Za ku gan shi yana reading percentage a nan ƙasa. Gashi nan yanzu ya gama pre-processing. Abin da zan duba a nan shine number project ɗin ta sama nan, 0707 ɗin nan. Abin da zan yi kawai, sai na je file explorer ɗita, zan iya pasting wannan file path ɗin da na kwafa. Gashi nan a nan gurin, zan iya clicking ɗin shi. Idan kuma folder ka saka, za ka je folder da ka saka. Yanzu sai mu nemi 0707 a nan gurin. Kun gani, 0707. Sai mu buɗe wannan folder ɗin. Idan ka duba, za ka ga inda aka ce resources, sai ka shiga cikin resources. Za ka ga inda aka ce combination, sai mu shiga cikin combination. Za mu ga video file ɗin mu a shi nan, gashi nan a cikin kwamfutar mu nan. Muka buɗe shi, za mu gani effect ɗin yana ciki. A gani? Dukkan effect ɗin da na saka ga suna a ciki. Idan ɗan yi gaba ma zan ga inda transition ɗina. Kawai sai kai copy ɗin shi kenan, kai amfani da abunka. Don kun ji daɗin bidiyo ɗin nan, like, subscribe, comment, share. Na gode.